Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Michael Olise yana da ra'ayin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a bazarar kaka mai zuwa. Na ji daɗin labarin nan sosai da sosai. Ɗan wasa Michael Olise, muna maka fatan alheri, Allah ya sa ka dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Mu je labari na gaba, jama'a. Mai tsaron ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Thibaut Courtois, a jiya ya yi keeping clean sheet a wasan ƙasar Belgium da kuma ƙasar Tunisia, inda aka tashi ci 5-0, ƙasar Belgium ta yi nasara. Magana ta gaskiya, Thibaut Courtois, a ƙara himma, a ƙara himma. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Jose Mourinho, ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ta yi signing na ɗan wasa Bernardo Silva. Yanzu haka an fara tattaunawa ma sosai da sosai. Yanzu makomar ɗan wasan sai an gama gasar cin kofin duniya na 2026. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Yanzu haka ana kaɗa ƙuri'a tsakanin Baba Perez da Eric Ricol. Magana ta gaskiya, Allah ka ba ma Baba Perez sa'a. Wannan shine magana ta gaskiya. Da dukkan alamu nasara dai yana tare da mu. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Zuwa anjima za a faɗa sakamako insha Allah, kuma ba za a yi magu-magu ba. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan sarki babban dodo, shugaban masu sa gajeren wando na duka duniya, wato ɗan wasa Cristiano Ronaldo, an yi ranking nashi $2 billion yanzu yake da shi. Ya fi kowane ɗan ƙwallon ƙafa samun kuɗi. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Ko ta kuɗi ka fi kowa, ta iya ball ka fi kowa, ko ta ina ba sauƙi. To muna maka fatan alheri, ka yi reaching na 10 billion ma. Wannan shine magana da gaskiya. Ko gajeren Argentina yana nawa? Mu je labari na gaba, jama'a. Sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Jose Mourinho, zai yi using formation na 4-2-3-1 a kakar wasa mai zuwa kamar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To Jose Mourinho, muna maka fatan alheri. A game da zuwan ɗan wasa Michael Olise zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ƙoƙarin karya rekod na ɗan wasa Neymar Jr., wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta siyar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kan kimanin euro miliyan 200. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, in ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba za ta karɓa euro miliyan 150 akan ɗan wasa Michael Olise ba, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 220 akan ɗan wasa Michael Olise domin ya dangana zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan labari ne mai daɗi ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ko euro miliyan 500 ne a ɗauko a kawo ɗan wasa Michael Olise, don ya cancanci kuɗi nan. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Ɗan wasa Michael Olise, muna maka fatan alheri, kuma muna addu'a Allah ya sa ka dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sakamakon zaɓen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yadda yake gudana yanzu. A yanzu dai ɗan takarar president na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Baba Perez. A yanzu haka gaba ɗaya mutanen da suka kaɗa ƙuri'unsu na zaɓen shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mutane ɗai-ɗai har guda 502 ne. Kuma wanda yake jagoranci yanzu shine president na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Baba Perez. Inda shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Baba Perez, yake jagoranci da ƙuri'a ɗaya har 334. Baba Perez ne yanzu yake kan gaba a zaɓen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Baba Perez, muna maka fatan alheri. Idan muka dawo kan ɗan takara, wato Eric Ricol, abokin hamayyar shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Baba Perez, shi kuma yana da ƙuri'u ɗaya har guda 168. Wato wannan ɗan takarar ma yana ɗan tafiya ba sosai, amma Baba Perez ya ninka shi sau biyu. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Daga ƙarshe muna ma sa president na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Baba Perez, fatan nasara. Za a zama zaɓen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da misalin ƙarfe 8 na daren yau. Za a faɗa sakamakon zaɓe daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 10 na daren yau in Allah ya yarda. Muna ma Baba Perez fatan nasara. Ina Tofa labari da ɗumi-ɗuminta, kuma labari mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A yau za a gabatar da sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Jose Mourinho, ya zama cikakken mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Zai rattaba hannu, sannan kuma zai yi jawabai.
Magana da gaskiya, labari na ya mun daɗi sosai da sosai. Dama ina jira komai da komai a gama ne. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Jose Mourinho, muna tare da kai 100%. Allah ya saka ci mana Champions League sau 10 a jere. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan Michael Olise kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu haka tana shirye-shiryen mika tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kimanin euro miliyan 160. Ko sun nema ƙari ma za su ƙara musu zuwa euro miliyan 220. Rahoto ya tabbatar da haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba da wasa ta dawo ba. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Olise, kawai ka ce za ka dawo Madrid, ba abin da zai hana Bayern Munich su sake mana kai. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Olise, muna maka fatan alheri kuma muna addu'a Allah ya sa ka dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ga Mbappe, ga Olise, ga Vinicius, inna lillahi, kowa ya shirya. Mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta riga da ta gaya ma Jose Mourinho akan ya ajiye ɗan wasa Aurelien Tchouameni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ko me dalilin haka? Wallahi ban sani ba. Kai, to Tchouameni ka zauna, dama muna da buƙatan ka 100%. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Champions League guda 16 yana nan tafiye, jira jira jira, ba ni na faɗa ba, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Baba Perez shi ya faɗa haka. Kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Baba Perez a gaban manema labarai biyo bayan ya ci zaɓen shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To fa, kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid biyo bayan ya ci zaɓen shi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yayin da ya bayyana cewa za su yi faɗa sosai domin su kawo Champions League na 16 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Baba Perez, next season ma muke tunanin Champions League guda 16 nan. Ko ba haka ba, jama'a? Sannan shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Baba Perez ya ƙara da cewa za mu ci gaba da cin kofuffuka da dama a kakar wasa mai zuwa. Kai jama'a, labarin nan yana mun daɗi fa in na ji ana faɗa za mu na riga cin kofuffukan nan. Kai jama'a, Baba Perez kai ba sauƙi? To kar ka ɗaga musu gaba. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Kai ka kai ka kai Madrid duniya. Jama'a, kun san me Baba Perez ya faɗa? Baba Perez ta ce mu faɗa muku kuma saƙo ya isar muku. Bayan signing ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi a kan ɗan wasa Konate da Dumfries, to za ta ƙara signing na 'yan wasanni guda uku ko guda huɗu. Bayan ta yi signing, za ta cire kuɗi kimanin euro miliyan 150 domin ta yi signing na wani ɗan wasa, amma ba a faɗa sunan shi ba, amma muna kyautata zaton ɗan wasa Michael Olise ne. Baba Perez, kuɗin nan bai su yi yawa ba? Ba su yi yawa ba, Baba Perez, wannan ka shirya kusan euro miliyan 500 ba. Kai Baba Perez, ni na kallon kuɗin nan yayi yawa. Ba damuwa, ka je ka yi duk abin da ka yi daidai ne. Ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real. Kalaman tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato ɗan wasa Toni Kroos ya magantu akan ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Ana tambayin tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato ɗan wasa Toni Kroos, wani ɗan wasa ne ka fi jin daɗin taka leda da shi? Ya ce ɗan wasa Cristiano Ronaldo ne. Magana ta gaskiya, Toni Kroos, kana son ɗan wasa Cristiano Ronaldo nan kuma haka muke so ka ci gaba da son shi. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗan wasa Enzo Fernandez yana so ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a bazarar kaka mai zuwa. Baya so ya dangana daga wata ƙungiya, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yake ƙaunar zuwa. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne yana da farin jini sosai da sosai. Kowane ɗan wasa burin shi ya je can ne. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yanzu shine ta ɗauko ɗan wasa Vitinha daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, amma kuwa hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ɗan wasa Vitinha ba na siyarwa ba ne, sai sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take ƙoƙarin jan jikinta akan ɗan wasan. Ya fi muku kam. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. A ɗazu da safe ana yaɗa jita-jita akan ɗan wasa Julian Alvarez yana so ya komo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shine budget na ɗan wasa Florentino Perez akan kuɗi kimanin euro miliyan 150, inda agent nashi ya fito nan take ya ce babu tattaunawa tsakanin shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, har da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona babu tattaunawa. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Yanzu duk wanda suke tunani haka gwanda ma sun cire.
Yau fa kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Kylian Mbappe, ya bayyana cewa ana tambayan shi shin wani wasa ne ka fi jin daɗi a kariyanka baki ɗaya, ya ce wasan da ya ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona hat-trick, wanda aka fafata wasan Barcelona da PSG, wanda ya musu hat-trick, shi ya fi jin daɗi. Magana da gaskiya, 'yan fans ɗin Barcelona ga sai su kan shi suke. Gaskiya ya faɗa, wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Sannan ɗan wasa Kylian Mbappe ya ƙara da cewa duk wayansu ƙungiyoyi a faɗin duniya baki ɗaya sun san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine ƙungiyar da babu kamar ta, iyakacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne ba su yadda da haka ba. Magana da gaskiya, kowane ƙungiyoyi dama sun san haka, kawai Barcelona ne har yanzu ba su yadda ba da su da magoya bayan su. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Fa kalaman tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Casemiro, ya magantu akan sarki babban dodo, shugaban masu sa gajeren wando na duka duniya, wato ɗan wasa Cristiano Ronaldo, yayin da ya bayyana cewa ya gode ma Allah da ba a taɓa haɗa shi da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ba, saboda ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ci trophies da dama a kariyan shi. Magana da gaskiya, Casemiro, kayan ma kanka daidai kenan da ka faɗa haka, gwanda ma ba a fara haɗa ka ba. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Ɗan takarar da yake neman shugabanci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Enrique Riquelme, ya bayyana cewa in ya ci zaɓen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, zai dawo da ɗan wasa Toni Kroos ya fara aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wancan fa mahaukaci ne ba, bai san me yake ba, jama'a. Wannan shine magana da gaskiya, komai yayi sai an ƙaryata shi. Komai yayi sai an ƙaryata shi, sai sa ni ban taɓa kafe shi ba ma. Wannan shine magana da gaskiya, Toni Kroos ko Perez ya ci zaɓe zai dawo. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Dan wasa Toni Kroos, muna maka fatan alheri.